Barka da zuwa tashar tsakar gida. Lawi ɗana ne na biyu, bayan shi ma akwai yayan shi. Cewar Murja, Adam A. Zango ya yi martani ga masu zargin Mira. Idan ba ku manta ba, rahotanni sun bayyana jaruma Mira Sha'ibu a matsayin ummul aba'isa rikicin da ya barke a gidan Adam A. Zango, wanda har ya kai ga matar Zangon Safiya Chalawa ta yi yaji har na tsawon wata 5, wanda daga bisani bayan sulhu ya ki samuwa, ya ba ta takardarta. Sai dai kamar yadda muka kawo muku rahoton da muka samu daga Fim Magazine da ke bayyana wata majiya ta bayyana wa gidan jaridar cewa bayan yajin Safiyan, ita Mira da aka fi sani da Janaidiya ta yi ta bayyana cewa sanadin ta Zangon ya samu saɓani da matarsa, kuma in dai tana raye Safiyan ba za ta koma gidan Zangon ba. Wanda kuma daga ƙarshe sai gashi ta tabbata Zangon ya ƙara tsinke wata igiya ɗaya ta auren su, wanda yanzu ɗaya ta rage, wanda babu tabbacin za su ƙara kasancewa tare yadda lamura suka dagule daga kowane ɓangare. Sai dai jim kaɗan da bayyana labarin sakin auren a shafukan sada zumunta, Adam A. Zango ya wallafa hotunan Miran yana mai bata haƙuri da ƙarfafa mata gwiwa akan masu yi mata sharri, inda ya wallafa na fara da cewa, "Barka da azumi Sayyada Amira, Allah ya saka miki." Inda ita kuma ta ba da amsa da cewa, "Barka dai ya Sayyidi Abdulmalik." Kana ta yi alaman kallon soyayya. Kana ya ƙara wallafa wani hoton nata tana zaune akan kujera gami da rubuta, "Duk wanda yake ƙoƙarin jawo ki ƙasa to tabbas a ƙasan ki yake. Jita-jita muke yake ɗaukar su, wawaye su yaɗa su, sannan shashashe su yadda da ita. Saboda haka ki rabu da jakunan su yadda da duk abin da suka ga dama." Kafin ka ce me aka cika shafin jarumin da cece kuce a sashen tsokaci, wanda wasu na ganin baikensa da ma Amiran, wasu na maganganu marasa daɗi, wasu kuna ba shi haƙuri da jinjina masa da masa addu'ar tabbatuwa alkhairi. Kowa dai na tofa albarkacin bakinsa. Wanda hakan ya saka daga bisani jarumin ya rufe sashen tsokacinsa. Kana a rubutunsa na biyu ya goge kalmar jakuna da ya yi amfani da ita. To dama shi dai aure kamar yadda Allah ya halatta shi, haka ya halatta saki, wanda kuma a yanzu Safiya ta fara idda. Da zarar ta kammala kuma Zangon bai mai da ita a cikin kwanakin iddata ba, wannan zai ba wa kowanne masoyinta damar fitowa ya aure ta, kamar yadda musulunci ya tanada. Idan da rabon su sake zama, Allah ya daidaita su, in kuma ƙarshen zaman kenan, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, ya kuma yi musu zaɓi na gari. Sai dai kamar yadda muka gani a wallafar da Adam A. Zangon yayi, ta tabbatar da cewa har yanzu akwai alaƙa tsakaninsa da Mira. Duk da wancan rahoto ya bayyana ba sa tare, sakamakon mahaifiyar Zangon ta hana shi aurenta. Baya ga wannan kuma, Zangon ya sha alwashin idan aurensa ya mutu ba zai ƙara aure ba. Ko ya za a yi kenan? To, sai dai mu ce ita ma Miran idan da rabuwa tsakaninsu, Allah ya tabbatar da alkhairi. Game da batun ɗan Murja da ake yamu ɗiɗa da ita, gami da mamakin ganin cewa tana da babban ɗa kamar wannan da aka ga hotonta da shi. Kamar yadda muka yi tsammani, Murjan ta fito ta yi ƙarin haske akan alaƙarta da yaron, inda ta tabbatar da ɗanta ne na cikinta. Kafin shi ma akwai yayarsa mace, inda ta bayyana gudan jininta ne kuma tana ji da shi. Da fatan Allah ya raya mata Lawi.
Wallahi lokacin da na fara ji an ce wai Murja na da ɗan ɗa har 'ya'ya biyu, na ce ƙaryar banza, wannan ce za a ce tana da yaro kaza kaza kaza, ashe raina kama ka ga gayya ne. Wato antinmu ce ƙwarya ƙwarya, antinmu ce a gefe. Sai yanzu da na ga zahiri, ikon Allah. To Allah ya raya. A'a. To aike ni farko da na zata irin ke ɗin nan baki fi sa'an mu ɗan nan ba, ko kuma ko za ki girme mu dai bai fi irin dai 'yan shekarun nan ba dai da ba a rasa ba. To Allah Ubangiji ya raya. A'a. Ga ɗan fa kalaki, ya ci kula fuska ɗin nan ga.
Sarki Lawi, Lawi ɗana ne na cikin ciki na, kuma ina ƙaunarsa, ina alfahari da ke. Allah Ubangiji ya yi ma albarka. Lawi ɗan ɗana, ɗana ne. She is my second son. Akwai mace a gabansa, sannan kuma shi ɗin shi ne na biyu. So amma abin da zai baka mamaki, a matsayina na uwa, uwar wannan gardin saurayin, dan Allah wace ce take son Lawi? Inda wacce take son Lawi amma sai mai kuɗi, matsiyaciya ba za ta auren min ɗana ba. Ki fito a zo a san yadda za a yi. Duk sati ki dinka kawo mini atamfofi haka kamar ƙwaya uku da takalmi dai irin haka, like ozar da dai sauran, sai in baki Lawi ɗana. Sannan kuma mai son yayan Lawi shi ma ya kasance cikakken mutum ne, attajiri mai kuɗi, wanda per week, every week zai rinka ajiye mun manya-manyan kuɗi a lalita ta. To shi zan ba, sunanta Hosma.
Sunanta Hosna. To ko me ya sunan uban nata da ya gashi dan dai, amma sunanta Husna, shi kuma sunan shi Lawi. Ya sannan wani abin da zai baka mamaki, wai me yasa tsofaffin gillin nan, kilakin nan a gillita sino garage, kwana gida yini gareji, me yasa ba sa son shekaru? Me yasa ba sa son tsufa? Gashi karuwanci dai ya ki karɓan mutum, amma sai ki ga mace ba ta son tsufa, mace gemai gemai da ita, wai sai ka ji tana cewa wannan ashe kin girme ni, waye waye na girme ki. Ai ni alfahari ne da ni a rayuwar duniya. Ina so in ji mace ta isa da shekarunta ta ce murja kin girme ni. Dole ki ce min anti murja, wallahi in ba haka ba in shaƙe ki da mari, saboda na girme ki. Ku ga mace gemai gemai kilaki da ita, ta daɗe tana bariki tun kafin a haife ka ka zo duniya take kwalta, amma because of social media ga tana cewa wai ai wanta ta girme ni ko wani abu. Ni shekara ta 45, so what? Akwai wanda yake karawa ko akwai wanda yake ragewa? Wai ashe wannan ta girme ni kaza kaza. Ku kalli fuskar ta duk ta cinye, duk bulitin ya kara da ita, fuskar ta duk ta jajje mai, billahi lazi ga ba kwastoma. Wani ɗan iskan falo da take bidiyon a cikin zanaran da girman Allah, ko yarinya ta ga ta can, ko yarinya ta wallahi ba za ta yi TikTok a wannan falon ba. Amma gemai gemai, ai tun daga nan kake gane cewa wallahi ƙarshen ka ya zo. Ka daina bariki, gwara ka koma gafan. Wallahi yanzu yan gafan ma daraja ne da su, billahi lazi. Dan ni ina da kawaye nan a Maimujiya, Kwangwalan Mai Aduwa, Gadar Kazaure, duk ina da kawaye a nan gurin. Wallahi yanzu duk sun fi irin wa'annan kilasi. Wai ashe wallahi wannan din mu ce kuturin uba a rigido duk ta je mai ta kankare. Billahi lazi kiwa kanki alam na shira, kiwa kanki kiyamar laini, billahi lazi la ilaha illa wa ki kiyaye duniya, ki fi duniya a sanni ke bariki babu riba. Billahi lazi ki ja ki gani sajiya baran baran, billahi lazi yanzu tana nan a kwana kwanan nan wata ta mutu dan muna shiri da 'ya'yanta ne, ba zan iya cewa kala akan ta ba. To kiwa kanki alam na shara, ki daina raba wa maza kanki. Tasino gara ki bi Allah, ki bi Annabi Muhammadu, mutuwa ake dan ubanki dukkan nan nawa haka za a ce gani can aka bari. Dan haka Lawi shi is my son, he is my younger. Ke wasa yi wasa banda tokanin uwar miji akan Lawi, rashin mutunci zan yi wa mutum, billahi lazi. Kar wanda na kuma ji ya ambaci Lawi, abin da ya haɗa Lawi da TikTok ma a daina sakawa a ciki. Bari ki jin gaya miki gaskiyar magana. Blood, my white blood, my green, my red blood shine za ku zo TikTok kuna cewa Lawi ya ga men fans. To a ɗinku na raba ku da bakin ku ya fitar da sunan Lawi daga baki. Kuma masu tambaya ta Lawi sunan gaskiya ne ko ba sunan gaskiya ba ne, sunan gaskiya ne, sunan shi ne na gaskiya, Malam Lawi. Kuma daga yau billahi lazi Lawi ka saurare ni ka suka gane, idan na kuma aiken ka kai mun musu, ko in na gaya ma magana ka hayyako mun, ko in ina magana kai mun rashin kunya, sai na yi maka ɗan banzan duka, saboda yanzu you are my really son. Wanka wallahi ka zama ɗana yanzu, Lawi yanzu ɗana ne. Don haka kan da kuma jin an haɗa min Lawi da wani posto ko wani abu, ba na so. Lawi ba abokin wasan mutum.
Wai ke kowa sai ya zama ɗan iska ne? Iye? Kowa na ce sai ya zama ɗan iska ne kamar yadda ake ganin ki ‘yar iska, kowa sai ya zama ɗan iska ne? To ƙarya kike yi wallahi. Ƙarya kike, yanda kike a ‘yar iskan nan ke kaɗai ce ‘yar iska. Ke kaɗai ce ɗan iska, dama shi ke kallon wasu ‘yan iska. Wai meye ma ni abin jin haushi ne? Din an ce maka kana da ɗa. Ye, in dai ɗan nan ba ɗan shege ba ne ba, ko dai akwai walakin gora a miya ne, dama ga ki eya ne haka ake kallon ki. Kuma kike ƙoƙarin dole sai kin shafa ma wayansu. To ƙarya kike yi a hirɗinki wallahi. Ni na fi ƙarfin ki buɗi baki ki ce min ƴar iska. A hankali a hankali sai na fito da duk wani business da nake yi a cikin TikTok ɗin nan. Cikakkiyar 'yar kasuwa ce ni da kika ganni nan tun ina 'yar ƙarama in gaya miki. Ki fito ma mutane da sana'ar dan wani kwangwalan shago da kike alfahari da shi a da, yanzu ma da iskancin ya yi kamari kin wangarar da ya shagon? Iye? Wawiya da ke jakan mata? Ni zan fito miki da business ɗina ya kai kala nawa in gaya miki wanda nike yi. A hankali a hankali yau zan fara bayyana ma mutane business ɗina a yau ɗin nan. A san cewa ni ba 'yar banza ba ce irin ki. Wawiya wadda kika bige a gala, kika bige a iskanci. Wawiya sakaryan mata. In kin san ɗan nan ba ɗan shege ba ne, me din an ce ga ɗanki? Ye? Me abun gudu da kike cewa ina yin bidiyo a gwangwarayen gida? Ina ruwanki da gidana? Alamu ne na ni yar dangi ce. In shiga can in fita nan. Ni yar dangi ce cikakkiya, an haɗa ki da aiki.
Idan dai har za ki bidiyo, an haɗa ki da aikin, kika ce za ki lissafin ɗakunan da nake yin bidiyo a cikinsu. Wallahi kuwa kin samu babban aiki. Wawiya yar tasha kawai, ke kowa ya zama ɗan iska, namiji ki ce mishi kaza, mace ki ce mata kaza, kowa dai ɗan iska ne ke. Ke ba a yi ba a ɗan arziki a rayuwa, wacce kilaci, wannan kaza, wannan kaza, wancan kaza, wancan kaza. Ke ba bakin ki bai gajiya da sharri ne? Iye? Bakin ki bai gajiya da sharri ne? Iye? Zan fito muku da ainihin sunana yau jama'a, sunana Shafa'atu Sultana. Kuma zan nuna muku business ɗin da nike, kowanne sai na buɗa muku, sai na nuna muku cikakken sitika. Kamfani ne guda a hannuna ni Sultana. Kamfani ne guda, ba wai magana alfahari ba. Za ta zo tana wani magana banza, magana hofi. Wawuya ke ki fito mana da business ɗinki in ba na iskanci ba, ki hau wannan mota yau, ki hau wancan mota, ki gaya mana gidan uban wa kike samo kuɗin. Wannan rakwan-rakwan shagon za ki ce mana wandunan da ke cikin shagunan gaba ɗayansu ba su fi guda biyar ba. Wawuya ƙazama. In me ake cewa TTC tallan training ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.